Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dutsen cikin ruwa, kashi na 8. Jinsa sanya muryar ta ya saka shi sakin wata wahalattiya ajiyar zuciya. Ya ce, haba mamanmu, in ya so haka yake kiranta da shi. Kina wahal da daɗin yara fa. Ko laifi ne ban sani ba. A'a fa uncle. To me ya faru? Allah uncle, ina busy ne da yawa. Ka san mun kusa fara final exam. Dole wani abin sai mun hakura da shi mai concentrate a karatun ko don mu wuce wurin kawai. Ta faɗa da wata irin murya a shagwabe. Numfashi Suleiman ya kuma saki ya ce, Allah sarki, ki ce in zo mu yi karatun tare. Ko ba komai ma na san mamu giftar ce ko guru zance. Da ya ta saki tana kai kam ka cika tsokana. Ni dai ka taya da addu'a kawai. Irin murya ta yi kwaikwaya ya bata amsa. Dariya ta kuma saki suka yi ta hira kamar kansa rabu. Abin da ya shirin faɗa mata ma ya bar shi, ganin abubuwa ne a gabanta ba kaɗan ba. Ina son ki Naja'atu. Alamun ajiyar zuciya ya ji. Ni ba za ki ce kina sona ba? Ina son ka mana uncle. Kai ne sanyi idaniyata da za ka maye gurbin abubuwa da yawa. Har da zuciya? Bata ƙarasa faɗin abin da za ta ce ba, ta yi hangin wayar. Ganin shigowar Inna da su Ibrahim da Ismail yayinta, wanda a lokacin sun zama matasa sosai, da ko auren kowace mace suka je nema za a ba su. Yanda Allah ya musu kwarjini da baiwar kyau tsantsa. Sun fiyar da kai tana juya kwaf ɗin hannunta. Ganin ba su ce mata komai ba. Da ware suka ta hira, wanda yawancin da ta bikin da za su yi ne, da yadda suke shirya al'amuran su kasance cikin lafiya da kwanciyar hankali har a gama bikin. Da ikon Allah aka fara shagulgulan biki, Hausawa suka ce rana ba ta ƙarya. Asabar 12 ga watan 10, dubban jama'a suka shaida ɗaurin auren 'ya'ya huɗu na Alhaji Abdulmu'iz Awwal, namiji ɗaya da mata uku. Ɗaurin auren yaya Hafiz aka fara ɗorowa a Tudun Maliki da amaryarsa Maryam, Juwairiya da angonta Aminu, Samiha da Muktar. Wanda suna haɗuwarsu Allah ya masa shirya, kamar da wasa suka fara soyayya da Samiha. Kuma Allah ya matarsa ce ta kai su ga yin aure a yau. A karo na biyu aka kuma ɗaura wa Naja'atu aure da angonta Architect Suleiman Kazaure. Yana daga cikin al'adun Bahaushe na wannan lokacin yayin aure, bayan an ɗaura aure angwaye da abokanansu sukan shiga gidansu amarya domin gaisawa da iyaye maza da mata. Hakan ce ta kasance gidan Alhaji Abdulmu'iz ya cika fal da jama'a masu hotuna da maroƙa sai yi suke. Mazajen Samiya da Juwairiya sai hotuna ake musu. Haka ya Hafiz ma ana ta yi da wasu ‘'yan uwa. Saɓanin Suleiman da ya kasa ganin tasa amaryar, sai bashi baki yake kamar gonan auduga. Abokansa kam sai tsiya suke masa. Yanzu ki hakan da kika yi daidai kenan? In ma ba za ki shiru ba ya cikin kammala shiryawa. Inda ta shigo ta tsaya akan Naja'atu da take ta sharɓa kuka. Tunda aka kusa bikin ta zama sukuku da ita, duk ta susuce ban da ramar da ta kuma yi. Da yawa sun mata magana ta ki shiru, sai ga innar tasu ta kuma dawowa. Anto suna ganin da ta kamar inda za ta rufe Naja'atun da duka, ta yi saurin matsawa kusa da ita. Lallaba ta ta shiga yi a hankali tana mata nasiha. Haba dota, haba dota na. Ki da ma baya ko ba za ki tafi gidan mijin ba? Ko Samiya ki duba da za a kai ta gobe ba ta yi wannan kukan ba. Amma ki arasa kukan me yake yi? Ko auren ne ba kiya so? Tana kallon ta girgiza kai. To maza ki shiru kin ji? Aure ai ni'ima ne da daraja, shine cika zaci da kamala da mutuncin duk wata ƴa mace muddin ta riƙe mutuncinta. Kuma kowace uwa da kika gani burin da ta aurar da ƴaƴa matan da ke gabanta shine samun nutsuwa da kwanciyar hankalinta. Kowa kuma da haka ta saba. Maza ƙarasa shiryawa, kan mijin ke zo ya ganki haka. Kin ji ƴar albarka? Shiru tai. A wata jidda da Mino da ke fama da ciki suka yi ta mata iya shege. A haka suka ƙarasa gyara mata kwalliyarta da ta ɓata da kuka. Suka shirya ta face da French lace coffee color da mayafi milk and coffee. Hakanta. Sai kamshi take, amarya ta fito face da ita. Sai ajiyar zuciya da take saki. Wadda da suka jiyo ce, ta ji wata mata da bata gane wace ba tana takabbara. Sai kirari take wa inna da 'ya'yanta. Suleiman suka shigo har falon inna, gaisawa suka yi ta da 'yan uwa da ke falon. Anto sun da ta ja ta suka fito falon. Kanta a sunkuye, kwalla ta tara a idanta. Masu hoto da masu ɗauka da waya suka ta yi, hasken flash kawai kake gani. Kukan da take ɓoyewa a hankali take shashsheka. Suleiman da tun shigowar sai da ya ganta farin cikinsa ya ƙaru bayan mutane sun ɗarawa a falon. Dukar da kai Suleiman ya yi, ya ɗan tallafo Naja'atun. Sai suka ba da wani style. Masu kyamara kan me za su yi ba hoto ba, aka yi ta snapping ɗinsu. Ita ga maganin Suleiman na neman bata kunya ya sa ta janyewa daga jikinsa. Haka aka yi biki aka gama cikin farin ciki da annashuwa, su Husna da Hassan shiga sababbin kaya aka yi musu. Yara masu kyau da shiga rai, kowa son su yake, duk inda suka shiga kamar kasa ce ka gudu, abin gwanin ban sha'awa. In na sa kafa su ma suke sauke ta su.
Ko ina suna biye da ita, saboda mumin haushin kowa take ji, an ce ba za ta fita da su ba, ko su koma gidan kakanninsu. Duk da shi a ɓangaren sa ba shi da matsala. Suleiman ya amince zai riƙe su, ko ba komai riƙon maraya lada ne, kuma ɗa na kowa ne. Amma iyaye sun ce sai sun duba lamarin, hakan ya sa ta ɓacin rai. Shara hawaye take akai-akai, yaran ma ko kallon su ba ta yi. Washe garin ranar Ladi, daga cikin 'ya'yansu mata, an to suna mata wanda za su gidan Samiha. Suka tafi gidan amaran don ƙara gyaggyarawa kafin a kai amaran. Ƙarfe 3 na yamma, shirye-shiryen kai amare Juwairiya da Samiha ake, ana la'asar za a kai kowace gidan mijinta. Inna dai bata tanka ba, gani ita Naja'atu sai shirye-shiryen fita take, da alama 'yan kai amarya za ta bi. Ƙanwa babansa Gogo ta getsa ta shigo, ganin Naja'atu tana fesa turare ya saka ta cewa, "Halakai amarya za ki kema." Sun koyar da kai tai. "A Gogo, dan Allah ku je da ni." Cike da shagwaba ta yi magana har da langwabar da kai. Dariya suka yi 'yan ɗakin. Gogon ta kuma faɗin, "Ai tafiya da ke ba matsala mutukar da yadda mijinki, me zai hana mu tafi da ke? Tunda ke tariyar ba yanzu ba." Aji ta kamar ta sa ihu. Mata wasu da suke mutunci da ita ta ce, "Mai da wukar yanzu da aure a kanki, duk inda zaki fita dole sai da izini. Ma'ana sai kin tambaya, komai kin ma sani ai. Sai dai ƙarin bayani. Ki kira shi ki sanar mai in ya amince mu je mu dawo ko gogo." Naja ta yi shiru tamkar ba za ta yi magana ba. Ganin ana ta shirin tafiya kai amare, har an shirya su an kai su gurin baban da sauran matan gidan sai kuka suke. Ya tsina fuska ta kamar ta hakura ma da zuwa. Ta yi tunani, to ai kuma ba ta da ranar zuwa, gara ta je yanzu a yama. Kiran layin dai sai da ta yi ringin huɗu ya daga. Rangin biya ta kuma amarya ta ya daɗe. Rasmi za ta ce ta yi, dabara ta faɗo mata ta ce, "Tare da kai, fatan kana lafiya." "Alhamdulillah muna lafiya daga ni har matata da kowa ma." "Uncle me zani?" "Na'am, mamin uncle me zani?" Shiru ba wanda ya kuma magana, sai numfashinsa da ke shiga kunnuwan junansu. "Dama wai zan bi su kai amarya shine wai gogo ta ce sai na tambaye ka." Ta faɗa har da cuno baki kamar an mata dole. Dariya Suleiman yayi sosai. Lalle matar ta sa yadda ruci ko rigima zai ce. Jingina dariya ta ji ina ma bata kira sa ba. Kamar ta kashe wayan ta ji, sai dai kuma ta kashe a banza kiran ta zai kuma yi. Ta ji ya ce ta jira shi ya zo ya kai ta da kansa, don ba mai kallon masa kayansa. "Haba uncle, ga jama'a nan muna zuwa za mu dawo da magwagwa za mu fa." Dikin da ta biki yayi, dole shi din ya zo ya kai su. Samiya ita ba nisa cikin unguwarsu ne, Juwairiya ita kuma aka kai ta Hausawa. Sai mu ce Allah ya ba da zaman lafiya da ƙazantar ɗaki, amma ba ta shara ba. Exam ɗin sana ja ta zo, shi kansa angon nata Suleiman sarara mata yi da yin waya don ta samu ta yi karatun final exam ɗinta. Da taimakon Allah suka kammala exam ɗinsu da makarantar ma duka sai jiran sakamako. Tunda ta fara exam Suleiman yake kai ta ya dawo da ita har ta kammala. Wata rana ya ɗauko ta daga school sun tsaya a Goslow a junction. Mutane sai hada-hada suke. Unexpected ta ji an roƙo hannunta. Abin da Suleiman bai taɓa mata ba. Daga shi har ita wani haifa nasty reaction suka ji. Sosai kuma riƙo hannunta. Ganin abin nasa na kuma ƙaruwa cike da shagwaba ta turo baki. "Allah ka ban tsoro kuma sai na rama." Dariya sosai ta bashi yadda bakin ta ke motsi da shagwabarta da ya burge shi. "To ai na riga na biya don wannan kawai. Bari ki ga kaɗan daga ciki." Gaba ɗaya jawo ta jikinsa ya fara sumbatar bakinta cikin nutsuwa. Ƙamshin air fresh na motar da turaren suka haɗu suka ba da wani sassanyen ƙamshi mai sanyaya zukata. Hakan ya kuma ingiza shi ya kuma riƙo ta. Ta ko ina aika mata zazzafan saƙo yake yana kuma shafo ta. Ƙarar waɗanda ake musu yayi yawa, dole ya haƙura. Sauran koma mazauninta na ja ta yi. Ɗan kwalanta da ya zame ta gyara haɗe da mayafinta. Allah ya sa motar da tinted, na waje ba zai gana ciki ba, amma na ciki na ganin na waje. Sun kai ta tana wasa da abin mayafinta. Tafiya suka ci gaba da yi, jebi jebi yana duban ta yana sakin wani ƙayataccen murmushi da ke ƙara masa kyau da kwarjini. Sun kusa kaiwa gidan su Naja'atu ya fakin daidai gurin wasu masu nama, wanda a nan suke siyan nama kowane iri kake so zaka samu a gurin Halima Suya Spot. Fita daga motar ya ce yana zuwa. Binsa ta da idanu a ran da tana tunanin dama haka Suleiman yake, shi ma ɗan soyayya ne. Murmushi dai tana kuma tana abin da ya wakana mintuna kaɗan da suka wuce. Bai daɗe bai dawo da ledoji a hannunsa, ɗaya ya sa a bayan motar, leda biyun kuma ya ɗora mata akan cinya, ya ɗora da cewa, "Ga tsiran tsira da soyayya nan da kilishi, duk da ni na san tawa a safe content take." "Kai uncle, wannan confidence haka?" Dariya suka yi duka, ya ja mota ya karasa da ita gida, suka yi sallama ya wuce. Suka yi sallama ya wuce don ci gaba da shirin tarya amaryarsa. Kwana 2 da gama exam ɗinta, babansa ya sa dole ta tare a satin, faɗa sosai ya mata. Hassan da Husna kamar su sata kuka aka kai su gidan kakanninsu.
Maman aran da ta so da tana da wani babban ɗa namiji ya auri Naja'atun ta kasance a cikinsu. Yanzu ma addu'a da fatan alkhairi suka mata. Daga can ma gidan yayi Yusra aka kai su, yar Usman mahaifinsu. Ranar Juma'a ƙarfe 4:30 kamar yadda aka yi sauran 'yan uwanta, 'yan uwa da abokan arzika na kusa suka raka ta gidan mijinta a karo na biyu da gidan Agundi GRA. Ku zo ku ga wani mansion da ake Suleiman ya zana taswirar gidan da kansa. Tun daga waje gidan abin kallo ne. Ido na buɗe har da hanci da baki ina kallon aljannar duniya. Baranda ce da za ta haɗa ka da falo mai girma. Dauke da kitchen, dining area, toilet, sai wani ɗaki da toilet a haɗe. Daga gefe na gano wani stairs da ba su da yawa. Duk cikin falon zubin ginin Indiyawa. In ka haura sama ɗakuna ne manya guda uku da aka ƙawata su, kowanne ɗauke da toilet a cikin launi daban-daban, sai faranda ta sama ita ma. Gidan gaba ɗaya abin kallo ne. In kai amarya sai san barka suke da sa albarka. Amarya na gano cikin wata gawun zubin Qatar. An rufe ta sinkif sai wailaniya take yi da tashin ƙamshi. Wani purple bedroom aka ajiye ta, akan gadon da fulalluka suka yawaita akai. Kafin magariba kowa ya tafi aka bar ta sai wasu daga cikin dangin Suleiman. Kukanta ta yi har ta gaji ta bari. Har ango ya zo ya same ta. Nafila suka gabatar tare da 'yan tanɗe-tanɗe da lashe-lashe na kaji da lemuka. Har da tsiran tsira da soyayya. Suna gama Suleiman ya fara ruɗa Naja'atu da saƙon soyayyarsa mai girma. Fuskar sai yake kuma cusawa a cikin jikinta yana ƙoƙarin raba ta da kayan jikinta. A zafi yake sarrafa ta. Sai numfashi suke saukewa. Suka lula kogin soyayya mai sanyi da wahalar ninkaya. Bayan wasu lokuta, soyayya suke gudawa junansu mai tsafta, duk da zaman tare zo mu zauna zo mu saba ne. Namiji ta fara haifa mai suna Sufyan, zuwa lokacin Hassan da Hussein sun ƙara girma. Babu ta yadda zaka ce ba 'yan gida ba ne, kowa san su yake dangin Suleiman. Sun taso da soyayyar dangi da gata. Haihuwar Safiya ta kuma yi ‘yar bebin ta gwanin sha'awa. Mai gashi da ita ba inda ta baro Umman Suleiman. Zama suke mai tarin aminci, ƙauna da soyayya da kuma haƙuri da juriya a komai na rayuwa da ya same su mai daɗi ko akasin haka. Girki ta gama ta kuma yi sallah ta yi wanka. Wata fitar riga da zani ta saka na atamfa Blisco launin sky blue da maroon a haɗe. Ta sha makeup sai kamshi take. Ta kuma cika saɓanin jegon da take yi ‘yar caf da ita. Ba za ka ce ta yi yara huɗu ba. Hutawa take ita kaɗai sai Bibi Safiya inda sasan ke gaya mata. Sauran yaran da sun taru a gurin Umma. Ta gyara gidan da taimakon Suleiman kafin su fita. Kamshin turaren da ta saka a electric burner ke tashi a cikin gidan. Safiya tana kan jikinta an mata gayu, ita ma ta sha hoda, sai bangala dariya take. Da haka ta samu ta lallaba da ta yi bacci. Kusa da ita ta kwantar da ita. Wani novel take karantawa mai suna Janan. Salama ma'ul ainan ta ji Suleiman. Na gano ya kuma girma. Su ma kanshi sai kyalli take. Ga wani zagayen gemu da ya ajiye wanda ya kuma ƙawata fuskar tashi da 'yan mata ke rabibi. Ban san Naja ta kafa ta tsare ta kuma raka ba. Sama da ita yi suka yi ta zagaye falo sannan ya tare ta. Ta bayar rungumo ta tsam har tana jin bugun zuciyarsa. Farar takarda ya fito da ita ya ce ta riƙe. A kunne ya raɗa mata. Na gode Allah, matata mai sa'a ce. Gashi nan an ɗauke ki aiki a General Hospital. So get ready, nan da one month zaki fara attending. Wani juyi ta kuma rungumo mijin nata. Alhamdulillah Nurina. What a surprise, Habibi. Na gode sosai mijina na har abada. Hakika kai ne gata na kuma farin ciki na. Allah ya biya ka da dimbin alkhairi. Ya faranta maka kamar yadda kake mana. Na kuma gode wa Allah yanda muka zama dutsen cikin ruwa da bai san ana rana ba. Daga mu har mahaifiyarmu ta yi haƙuri mu ma ta ɗora mu akai. Tabbas haƙuri ribar rayuwa ne. Ba irin nacin da ban yi baka bana ne aiki kaki. Yanzu kaga na samu amincewa ka 100%. Na gode Allah da na samu miji irin ka. Insha Allah zan yi aiki saboda Allah, zan taimaka wa al'ummar musulmi. Kuma zan kare daraja da martaba aure na. Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya. Duk French kiss ta shiga aika masa, saƙon ko ya shige shi ya fara fita hayyacinsa. Yana ba ta amsa da nasa salon saƙon nan. Cike ɗauke ta suka yi saman su, ɗaki suka yi tare da rufo ƙofa. Alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen wannan labari mai suna Dutsen Cikin Ruwa. Abin da muka karanta daidai Allah ya sa mu amfani da shi, inda muka yi kuskure Allah ya ba, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Na kwaru kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.